A maganar genetically modified organism, shekara da shekaru an daɗe ana wannan al'amari, kuma ba wani abu ba ne, ana canja yanayin abin da Allah ya ƙirƙira, a cire wani abu a jikin DNA ɗin wata halitta, a ɗauko na wani a sa mata. Wannan shine abin da ake yi. Akwai wasu abubuwan irirrikan da suke da amfani a gare mu, musamman akwai iri na auduga, auduga wanda a GMO, tun da ba cin auduga muke ba, balle ka ce ko za ta ma illa. An canja masa launi, an fito da wani iri, yakan fito da launin auduga iya launin da kake so, ko ta fito fara, ko ta fito ja, ko ta fito yalo shuɗiya, ko gashi, duk kalar da kake so. Idan aka yi tufafi da wannan audugar, ba za ta koɗe ba har abada. Wannan kaga yana da amfani. To amma abin da za a ci shine masana suke da da'awar cewar akwai allergic reaction. Za ka iya samun wani abu daga jikinka wanda ba zai amince daga abin da ka ci ba, kuma wannan ba mu san me zai kasance. Wannan shine babban ƙalubale. Amma GMOs na farko an yi su inda za su resisting, babu ƙwaron da zai ci su, su ba ruwanka da siyan maganin feshin ƙwari, ba sa buƙatar taki da yawa, so ba za ka kashe kuɗi wajen taki. Suna da yabanya da yawa, suna ba da abinci mai yawa. Matsalar ƙalubale shine allergic reaction, wanda babu wanda zai iya gaya ma me zai faru in ka ci wannan abu. To alhamdulillah, a Najeriya ina jin ba mu fara yin zurfi da amfani da wayannan ba. Ina jin akwai wake, akwai wani wake wanda shi ma is genetically modified. Ka san wake babu yadda za ka noma shi ƙwari wasu addabe shi. To shi wannan waken idan ka shuka shi har ka girbe shi ba za ka ga ƙwaro ko ɗaya ba. Ƙwaro ɗaya shi kaɗai yake hawa kan sai, amma baya hawa kan wannan. So magana gaskiya, wannan iri bai riga ya yaɗu a ƙasar nan ba, kuma duk hukumomi suna taka tsantsan da GMOs. Har yanzu Najeriya ba ta yi doka akan amfani da GMO haka sakaka ba, tsakani da Allah. Amma akwai waɗanda ba GMO ba, abin da muke faɗa akwai hybrids, iri wanda aka yi masa aure ba bazawara ba. Wannan irin wanda aka yi wa aure, kaga shi ba a yi masa canji irin na GMO ba, kawai crossing ne aka yi normal a cikin gona, a ɗau pollen grain na nan a dasa a anta ta wannan har a samu irin wanda yake zai baka ingantaccen yabanya da amfani. To wannan irin shi kansa akwai siyasa a cikinsa, saboda kamfanonin da suke da kuɗin da suka assasa su ba a ƙasar nan suke ba. Parent materials ba sa hannunmu, suna can. Sai a breeding a aiko mana su. Inda kake samu buhu 40 da iri bazawara ko bazawarin iri, idan ka sa hybrid mai aure za ka samu buhu 80, 100. Kaga dole mutane za su kai ɗauki kansa. To shine idan muka kai ga gacin dogara a kansa, to wataran a nan gaba sai an dinga mana dangwaliliya da shi. Ga honorable yana da kamfanin iri, ya san dambarwar da take wajen samun damar control ɗin irirrikan da muke da su a kanmu, a hannunmu, ba wai sai mun je mun karɓo ko mun siyo a wata ƙasa ba. Akwai wata tambaya kuma da ban fahimce ta ba wanda yawa projects ko? To projects, bari in gaya muku bambanci abu biyu a projects na ɗalibai. Akwai basic research, akwai applied research. Idan kuka yi project a basic research, iyakacinsa literature addition, yana ƙara ilimi, knowledge wanda za a je a tara shi a library.
Kafin a juya shi ya zama abin da za a fitar da shi wani ya amfani da amfana, sai an sake wani hawa, wani bincike daban-daban. Akwai ɗaya shi kuma applied research, wanda dama tun farkon assasa wannan binciken an yi shi ne don ya warware wata matsala da take zahiri ra'ayi la'aina akwai ta a. Idan ka je ka warware, iyakaci malamin gona ya samu access wannan project, zai iya cirar wani bayani, shikenan sai gaba su gurin manoma. Zan ba da misali, degree da na yi na uku, PhD, na yi aiki akan tafarnuwa ne. Na binciki amfanin ruwa da taki na nitrogen da phosphorus. Kaga wa'annan su ne abubuwa guda uku da manomin tafarnuwa ke buƙata ya san ya zai yi amfani da su wajen noman tafarnuwa. Nawa, buhu nawa zai sa na taki na urea ko na SSP ko NPK, sannan ruwa ta yaya zai ba wa tafarnuwarsa ruwa inda ba za ta wahala ba, ba zai kuma lalata ƙasarsa. Ina gama wannan PhD thesis, sai da aka fitar da takarda ta bayanai da za ta tafi hannun malaman gona guda shida kafin ma in yi defending thesis. So ya danganta da irin research da kuka yi. Idan basic research ne, ba wai baya tafiya, yana tafiya a banza ba ne. Kin sa shi a library, wani zai je ya karanta ya amfani da information. Amma applied research shine da an yi shi zai iya fita ya tafi wajen da za a amfani da shi ko da shekara ɗaya biyu bayan an gama shi. Assalamu alaikum.